Tun farko. To Allah idan na magana, jama'a, ya kamata ku dinga rubuta kuna riƙe magana. Ko ba ka ba? Ni dai ba zan fito kiri kiri ce da kai ni wali ba ne, ko ce da kai na san labarin gaibi. Eh, kaga man nan nace ina ta tsada, nace ranar duk da kaji talaka suna wayyo Allah mu dai wannan lamari, to ka kiyaye kanka, domin Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah baya gengedi, Allah dan mulkin sa baya bacci. Waɗannan ko bayi Allah ne ya yi su, kuma baka sani ba kila ko sun fi ka daraja inda Allah ya gurin Allah. To kuma ka matsa musu, ba da wani gwamnati ce ta matsa ba, haka ne kawai dan sharrin ku 'yan kasuwa kuka makalkale, kuka cuci talakawa, kuka tara kuɗin. In fetur ɗin ne, sai mutum ya je ya ɗau jarka wata ƙatuwa wacce za ta shiga ruwa 10, sai ya je siyo shi akan naira 7 7. Shi kuma zai zo tashe kuka ko wani guri ya zauna yana makalawa alhazai naira 12, naira 10. Na shehir Allah idan ya tashi lamarin nasu, duk abin da ka tara, in Allah ya dama sai gama ƙarshe, sai ya game abun da ya ko ilai suna nan suna yi din. Shi wannan mai fetur ne yana so jarka ɗin, sai kama wuta a nan wajen ƙara ɗin nan. Ƙyas ɗin waɗansu ma musibar ta ame su duk ta so kwankwani su. Kuma waɗancan ɗin ma, wani talaka ya ce a bashi galan ɗaya, hankalin zai tashi. Bai ba abin da yake jin haushi irin wannan, ya ga tashi ana ka je sai jefa. Sai furfurfur. Ba za ka ne.